Turƙashi a yau yau ɗin nan dai ana sa ran Janar Tiani Abdurrahmani zai tattaunawa ta musamman da al'ummar ƙasar Jamhuriyar ta Nijar ɗin a bisa ga bayanai da zai yi ma 'yan ƙasa kan wasu abubuwa da za a iya cewa sun faru a wannan sati. Tun dai bayan wato dakatar da Jamhuriyar ta Nijar ɗin da ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS da mata kunkumai da suke ta zuwa kala-kala. Janar Tiani Abdurrahmanin dai ana sa ran zai yi jawabi ne domin rarrashin 'yan ƙasa da kuma bayyana masu halin da ake ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani ɗan takaitaccen bidiyo a inda muke kawo muku sanarwa cewa a Janar Tiani Abdurrahmani zai tattauna da 'yan ƙasa ko kuma zai yi jawabinsa a da gidan talabijin domin dai bayyana ma 'yan ƙasa halin da ake ciki, wanda za a iya cewa dai Jamhuriyar ta Nijar a yanzu haka dai tana kan kyakkyawan tsari, wanda za a iya cewa an jure, kuma kowa ya san cewa dama bayan wahala sai daɗi. Wannan dai wani lokaci ne da Jamhuriyar ta Nijar za a iya cewa take cikin tsaka mai wuya, wanda matuƙar kuma aka jure to za a ci amfani da kuma ribar wannan haƙuri da 'yan Nijar suka yi, wato na ƙoƙarin wato kauce ma sharri da matsalolin da Faransa take ƙoƙarin jefa su a ciki. Yanzu haka dai za a iya cewa al'ummar Nijar ɗin kaso 90 cikin 100 sun jajirce wajen goya ma sojoji baya, kuma alhamdulillahi za a iya cewa nasara na ci gaba da samuwa. Jawaban dai na Janar Tiani Abdurrahmani da zai gabatar a daren yau ko kuma zuwa da safe, jawabai ne da ake sa ran za su danganci halin da ake ciki da kuma yadda wato ƙasar ta mai da hankali. Za mu kawo muku bayanai dalla-dalla kan abubuwan da janar ɗin wato zai bayyana ma al'ummar Jamhuriyar ta Nijar, wanda ana sa rai daga yanzu kowane lokaci a Janar Tiani Abdurrahmani zai gabatar da wannan jawabai ga al'ummar ƙasar. Wannan kuma shine lokaci mai matuƙar muhimmanci wanda za a iya cewa ya zo ƙarshen shekarar 2023 da muke ciki, a ma'ana za a shiga sabuwar shekara ta 2024. To a wannan karo dukan shugabannin ƙasashe sukan fito su yi ma 'yan ƙasa jawabi da kuma halin da ake ciki. Za mu kawo muku wannan tattaunawa.